Muhammad Wamban gidan mai Bello. Safara Alhaji ya ta maka Maryama. Kura maganin kare, Hajiya ta maka yarinya. Kura maganin kare, Hajiya ta maka Maryama. Kai ga wasu sun yi kwalla-kwalla sun bar ta maka zai sale. To ai wasu ayan karabuna ba a kai ta maka Maryama. Ta yi jirgin waje ta ma Hajiya ta maka yarinya. Mai bulala bugun maza Hajiya ta maka Maryama. Mai farkon wajen ta ma sai Hajiya ta maka yarinya. Kun yi jirgin zakara, ana sun yi zungura, kuma kan sun yi gagaba, sun yi wa nakiya, dole sun bar ta maka zai Allah. To masu baya bayan sun bar ta maka tayi. Maryam ta yi ɗamara neman zurra Najeriya. Maryam ta yi ɗamara mata ba su yankin Maryama. Ga wasu ayyan karabuna, an ce canza malamai bokaye ake nuyi, daga tare. Kuma an haɗa kai da ‘yan daba, wai su zo zaman haya domin zaman kamar yama. An haɗa kan da ‘yan daba, washin wuƙa suke, ni na ba ta magani kai da yau da Maryama. Ranar na taima ‘yan daba duk za ku tai daba, sannan ba ta magani cini bayan da Maryama. A duk masu kwallon-kwallon sun bar ta maka zai zale. Ga ɗaurin baki na ‘yan mata in ga uban da za ya kore ta. Sai ni na ‘yan mata na ga uban da za ya kore ta. Shin wai Laraba madaukakin nan me ya sa ka labari? San Laraba madaukakin nan wa ya sa shi surutu? Duk tsananin gidan ga surutu baya kai ni labari. Cikin yan farajiya hajiya ta maka Maryama. Kai yara ku tashi mu je cikin maraba. Kai yara ku tashi mu je cikin maraba. Alhaji ya ba zai mu mai lau da maza. Alhaji na tana ba zai mu mai lau da maza. Mai raba raba ba zai mai gidan arewa. Ba la ba zai mu waiwayo ki gani.
Akwai wani mai ɗan babur ya taho da wuri, wai Fatima dan ta kai shi gida. Sai na gaya mashi Fatima ba ta kai ka gida. Ai ba ta sa ka gida haka sai kana da kuɗi.